Na fi ƙarfin kishiya babi na biyar kuma na ƙarshe da yardar Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta littafin nan. Idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Wasila ɗaga hannu ta yi ta ɗaura a kai tare da kurma wani uban ihu daidai shigowar Bashir, wanda ya ƙarasa da sauri bakin gadon da take zaune. Duka hannayenta ya riƙe, cikin kuka ta ce, "Bashir, da na shigo ɗakin nan ka san tunanin da na fara?" Girgiza kai ya fara da cewa, "A'a, sai kin faɗa." "Wai na saka wa Hafsatu wuta ta ƙone." Zaro ido ya yi har bai san lokacin da ya saki hannunta ba. Ta ɗaura da cewa, "Wai na ƙona mata ɗaki da ita a ciki har da yarana duka biyu, kuma duka sun mutu, kai kuma kana cikin wani hali. Sannan ga Hajiya da folis sun ƙaraso, ga maƙota da ke ta tofin alatsi ne a kaina." Shiru Bashir ya yi yayin da idanuwan shi ke kanta cike da al'ajabi. Sai yanzu ya fahimci abin da Wasila ke magana a kai. Nufinta da ta shigo tunani ta faɗa akan hakan da kuma abin da zai faru idan hakan ta kasance. Cikin sanyin murya ya ce, "Wasila, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki rage mugun kishi. Na san duk a kaina kike wannan zazzafan kishin, shi yasa nake tausaya miki. Ki yi haƙuri mu rungumi ƙaddarar da ta doso mu a yanzu na ƙaruwa da muka samu ta Hafsat." Sosai hawaye yake zubar mata. Cikin zafin kishi ta ce, "Na fasa aikata wancan da na yi niyya domin na yi tunanin makomata da ta yarana. Na san daga ƙarshe ni zan faɗa a halaka kuma na barka a duniya, daga ƙarshe wataƙil ma ka auri huɗu rana ɗaya." Binta ya yi da kallo cike da mamaki, duk a tunanin shi ta saduda ne, ashe ma yanzu wasa farin girki. Fita ya ga ta yi da sauri ya bi ta cike da tsoro don gudun abin da zai je ya zo. Tabbas Wasila ta firgita shi kuma ta fara ba shi tsoro. Kicin ya ga ta shiga, hankalin shi ya sake tashi. To ko gas ɗin za ta ɗauko, ya tambayi kanshi. Ganin ta fito salin alin ya saki wata gauron numfashi. Ɗakinta ta shiga ba tare da ta ce mai cikanka ba. Falo ya zauna domin ba zai iya shiga kowane ɗaki ba domin gudun irin abin da zai je ya zo. Wasila kuwa tun da ta shiga ɗaki take kaiwa da komowa cike da tashin hankali. Zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta take jinta. Tabbas sai ta aikata abin da ta yi niyya, shine kawai mafitarta. Domin idan ta kashe Hafsat aikin banza ta yi, domin zai iya auren wata daga baya. Abin da za ta aikata yanzu kuwa shine mafi mata daidai, don wallahi gara kowa ya rasa. Bawan Allah Bashir yana zaune a falon har ya fara hamma, can kuma ya fara gyangyaɗi, zuwa can kuma sai barci mai nauyi ya ɗauke shi har da munshari. Wasila wacce baƙin kishin take cin ta kuwa ko rantsawa ta kasa, lokacin da ta tabbatar ya yi barci ta fito domin tana yawan leƙen shi. Cikin sanda ta fito falon tare da nufar shiga gadan-gadan domin zuciyarta ta gama ƙeƙashewa akan abin da ta yi niyyar aikatawa. Tana zuwa inda yake ta rantsa idanuwanta da ƙarfi bayan ta zaro wuƙar da ta soke a ƙugu. Ta yi alƙawari sai dai duka su rasa shi domin sai ta cire mishi mazaƙuta kowa ya huta. Buɗe idanuwanta ta yi, hawaye na kwarara domin zuciyarta ta ƙeƙashe, dole ta aikata mishi hakan. Hannunta na rawa ta zame mishi wando, daidaita wuƙar da za ta yi ta ji an riƙe mata hannu tare da kwasa mata wani gigitaccen marin da ya sanadiyyar ɗaukewar ganinta na wucin gadi. Kafin ta dawo daga nutsuwarta ta ji muryarsa cikin ƙaraji da kururuwa. "Tabbas a da na ɗauka ƙaunata ce ya sa ki aikata dukkan haukanki na baƙin kishinki. Amma yanzu na tabbatar sona ne baki burin ki ga na bar doron duniya. Abin da baki sani ba Wasila, tunda na ga kin yi wancan tunanin zuciyarki bata karaya ba, yasa na ji a jikina tabbas akwai wani tuggun da kika shirya. Shine dalilin barcina na ƙarya domin na ga iya gudun ruwanki. Wasila, na tsane ki, bana ƙaunar ki. Ban taɓa tunanin za ki iya kashe ni ba. A da ina tausayin ki, ba wai Ban iya faɗa ba ne, a'a, ina yi ne saboda ƙauna da son zaman mu lafiya. Amma yanzu na fahimci ke ba irin macen da za a zauna da ke ba ce. Da safe ki bar min gida, na sake ki saki ɗaya bisa adalci. Ba zan haɗa ki da hukuma ba. Kin ci darajar 'ya'yanmu, ba zan so na bar musu abin faɗa ba, amma ki sani ni Bashir na tsane ki. Sosai Wasila ke kuka daga zaunen da take jin ya sake ta yasa ta sakin wani gigitaccen kuka. Rarrafe ta fara cikin kukan nadama da dana sani take cewa, "Bashir, na yi kuskure, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mun." Bai kula ta ba ya bar gurin. Ranar Wasila ba ta yi barci ba, wata 2 kenan da sakin, har lokacin ba ta tafi gida ba, amma ko kallon ɗakin ta Bashir baya yi. Soyayya sabuwa kuwa tsakanin shi da Hafsat, Wasila ta zamo abin tausayi. Ta yi baƙi, ta rame, ta jeme, ta kama yaranta ta damƙe tana ba su kulawa. Duk yadda ta so da nuna Bashir ta yi nadama ya ƙi fuskantar ta. Daga ƙarshe ganin ta kusa idda har iddarta ta ƙare bai mayar da ita ba. Ta je gurin Hajiyar tana kuka akan ta yafe mata, ta tuba kuma ta roƙan mata Bashir yafiya. Sosai Hajiyar ta mata nasiha, sannan ta kira Bashir ta ba su haƙuri, har lokacin ba wanda ya san da sakin tsakaninsu. Daman shi ma tuni a zuciyar shi ya mayar da Wasila, sai dai bai kula ta ne saboda yana so ta gane kuranta. Ai kuwa ta gane domin ta koma ga Allah tana roƙon yafiyar shi. Daga ƙarshe Bashir ya ce ya mayar da ita kuma ya yafe mata, yanzu zaman su lafiya suke yi. Yanzu duk wacce ta ga tana haukan kishi ko ta ce ta fi ƙarfin kishiya, har gida take zuwa ta mata nasiha sosai. To alhamdulillah, a nan muka sauke wannan labari mai suna Na Fi Ƙarfin Kishiya, wanda marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u ta rubuta. Da fatan za a ɗauki abu mai amfani sannan a watsar da na banza. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Za mu ci gaba sannan za mu ci gaba da kawo muku zafafan labarai masu tsantsar faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Abu guda, don Allah idan wannan ne ka fara saurara, kar ku manta danna mana subscribe. Mun gode.